Da za a ce bai yi nasara ba, sai dai za mu fitar da waɗanda suka sami nasara daga matsayi na 5 zuwa na 1 a kowane mataki, waɗanda za su karɓi kyaututtuka ta musamman. Hakanan kuma akwai kyauta ta shiga gasa ga kowace 'yar takara wadda ta yi takara. Amma dai muradinmu ba maganar kyauta ko samun kyaututtuka ba. Manufar mu a nan shine a samu masu iya karatun Alƙur'ani kuma a samu haɗin kan al'ummar Musulmi. Hakika wannan gasa da aka gudanar a Yobe ta zama abin yabawa gare mu. Don haka a madadin kwamitin wannan gasa ta ƙasa, muna matuƙar godiya ga mai masaukin baƙi, wato mai girma gwamnan jihar Yobe, da kuma hakanan muna matuƙar godiya ga sakataren gwamnatin jihar Yobe, wanda shine ya zama chairman na babban kwamiti na shirya wannan musabaka. Hakanan muna godiya ga kwamishina na lamuran addinin Musulunci, wanda shi ma ya sha gwagwarmaya game da tare a wannan aiki na musabaka. Muna godiya ga ƙananan kwamitoci da suka taimaka wajen ganin cewa wannan musabaka ta faru. Hakanan muna godiya ƙwarai ga Executive Secretary, Arabic and Islamic Education Board, wanda shi ma ya taka rawa wajen gudanar da wannan gasa, da kuma Director General na wannan wato Yobe Mosque and Islamic Center, wanda ya ba mu wannan katafaren wuri na cibiyar addinin Musulunci inda muka gabatar da wannan gasa. Muna godiya ga dukkanin jama'ar jihar Yobe da suka karɓi bakuncinmu. Karramawar da muka samu daga jihar Yobe ta nuna yadda mutanen Yobe suka damu da samar da ƙwararru kuma gogaggun makaranta Alƙur'ani. Muna godiya bisa wannan kwanaki 10 da kuka ɗauki nauyinmu kafin mu koma gidajenmu. Babbar godiya ga alƙalan wannan musabaka waɗanda suke yini a zaune da bin diddigin aikin da aka ba su domin a ga an samu nasara. Hakika sun yi abin yabawa kuma sun yi abin da za a yi musu addu'a. Haka kuma na godiya ga jami'an kafofin yada labarai, wato 'yan jarida da gidajen talabijin da gidajen jaridu da social media, a wajen ƙoƙarin isar da wannan gasa ga jama'a a nan da kuma waje. Godiya ga jama'a waɗanda aka turo wannan ɓangare namu domin su kula da wannan musabaka. Haka kuma dole mu gode wa jami'an tsaro na farin kaya da masu kaki wajen tsare rayuka da dukiyoyin mahalarta wannan gasa da kuma wanzar da doka da oda a wannan wuri. Sannan muna godiya ga ma'aikatan lafiya da suke tare da mu a koyaushe suna ba da agaji na gaggawa. Muna gode wa ƙungiyoyin sa kai da suka kasance tare da mu a waɗannan kwanaki. Muna godiya ga masu ɗaukar sauti a yayin gudanar da wannan taro da masu samar da hasken lantarki a wannan wuri, waɗanda ba don su ba da aiki ya samu matsala. ‘Ya'yana mambobin FOMWAN da na sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci, ina yabawa game da gudunmuwarku ga harkokin addini. Ina godiya ga dukkanin jama'a na ɓangarori daban-daban. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi wannan aiki namu kuma ya sa ya zama sanadin shiganmu aljanna. Kafin in rufe wannan jawabi, Ina roƙon shugaban alƙalai na wannan gasa da dukkanin mahalarta wannan gasa da su gabatar da addu'a ga mai gidana marigayi Dr. Umar Bello, wanda shine asali ko kuma tushen assasa wannan musabaka. Allah ya gafarta masa, ya ba shi ladan assasa wannan aiki na alheri. Wa akhiru da'awana anil hamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.